Inda 'yan uwa da makusanta da abokan arziki ke ci gaba da isa Daura, mahaifar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, don halartar jana'izarsa a gobe Talata. Yayin da mahukunta ke cewa suna ɗaukar matakai domin mahalartan da ake sa ran zuwan su cikin wato ciki har da shugabannin ƙasashe. Daga Dauran ga ci gaban rahoton wakilin mu Zaharaddin Lawan.
Makusantan marigayi shugaba Muhammadu Buhari da 'yan uwa da abokan arziki suna ci gaba da bayyana alhini da bayyana shi a matsayin mutum mai kishin ƙasa da tsare gaskiya da kishin al'umma. Tsare-tsare sun yi nisa don kawo gawar marigayin, inda za a yi masa jana'iza a mahaifarsa Daura. Alhaji Lawal Umar Lalu wani makusancin marigayin ne.
Rashi na Buhari rashi ne ga dukkanin kowa da kowa ɗan Najeriya, Afirka ma da duniya baki ɗaya. Mutum ne mai gaskiya, mutum ne wanda ya tabbatar da cewa Najeriya ta ci gaba, musamman masarautar Daura, jihar Katsina da kuma ƙasa baki ɗaya. Saboda haka duk yanda kake da Buhari, babu yanda za ka soke shi da cewa an same shi da wani lamari na ha'inci ko cin hanci. Sai mai addu'a Allah Ubangiji ya ji kanshi da rahama.
Lokacin da ya fara shiga harkokin siyasa, kuna daga cikin na gaba-gaba da kuka fara gwagwarmayar siyasa da shi. Me za ka iya tunawa da shi ta harkar siyasa a farko-farko?
To, lallai kam lokacin da Buhari ya fara siyasa kafin zaɓe na shekara ta 2003, muna daga cikin waɗanda muka dinga bin shi kusan dukkanin ƙasar nan da na kamfen, ba inda ba a je ba da mu. Ya iyakacin ƙoƙarin shi a wannan lokacin da Allah ya sa an bar zaɓen ya tafi yadda ya kamata. Ya samu wannan dama da lokacin da jini a jika, shekaru ba su kai haka ba, na tabbatar da ci gaban da za a samu ba na kaɗan ba ne. Ƙoƙarin shi a wannan lokaci dama ya ga cewa ya tabbatar da tsaro, ya kawo ci gaban ƙasa, kuma matasan sun samu aikin yi.
Yanzu kamar menene kake ganin ta fuskar siyasa za a iya tunawa da shi shugaba Buhari bayan ya tafi nan gaba, musamman a ta fuskar siyasa?
To, kamar yadda na ce, shi kullum abin da yake ƙoƙari gari ya ga an yi shine a kamanta adalci da gaskiya. Ko a siyasance kullum magana shi ɗaya: shugabanni ku yi ƙoƙari ku yi adalci. Magoya baya kuma ku yi ƙoƙari ku bi shugabanninku.
Akwai mabambantan ra'ayoyi game da yadda marigayi tsohon shugaban Najeriya ya mulki ƙasar, amma a cewar Alhaji Ya'u Umar Gwajo-Gwajo, rashin sanin yadda shugabanci yake ne ya sa wasu ke masa wani irin kallo.
Kan da Allah, idan mutum ya san ƙasar nan, ya san yadda take, kuma yake ganin halayyar mu, mai girma Muhammadu Buhari dole a jinjina shi, domin halayyar mutanen mu kullum san a samu, san a raba, san a samu hanya mafi sauƙi. To wanda duk kuma ya riki cewa a'a, adalci yake so ko kuma a tsaya a yi wa ƙasa aiki ko a tsaya a kawo ci gaba, to dole ne a soke shi. Saboda haka mutanen da suke sukar shi kawai masu son a ci gaba da waɗannan abubuwa na ba daidai ba, na yin abin da za a yi wanda kowa ya zo a fasa, kowa ya zo ya samu wanda kuma.
Baya ga gwamnatin tarayya da ta ayyana gobe Talata 15 ga watan Yulin shekarar nan 2025 a matsayin hutu, sauran jihohi ma sun sanar da hutun kamar jihar Yobe. Mamman Muhammad shine daraktan watsa labaran gwamnan.
A nan jihar Yobe an ayyana cewa gobe ranar ne na hutu, ba aiki, ma'aikata da kuma mutanen jihar gaba ɗaya za su samu dama su yi wa shi mai girma marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari addu'a, domin irin namijin ƙoƙari da ya yi a zamanin shi aka samu ƙaruwar zaman lafiya da samun ƙarin tsaro.
Yayin da gwamnatin jihar Katsina ke kira ga 'yan Najeriya su yi wa marigayin addu'a, a gefe guda kuma suna roƙon al'umma su bayar da haɗin kai ga jami'an tsaro a gobe a lokacin da za a yi masa jana'iza a gidansa da ke Daura. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To bayan da gwamnatin Najeriya ta ayyana gobe Talata matsayin ranar hutu domin jimamin rasuwar tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari, gwamnatin ta kuma kafa wani kwamiti na musamman ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume da zai jagoranci shiryawa tare da tsara yadda za a gudanar da jana'izar tsohon shugaban ƙasar. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton Zubairu Ahmad.
Tun daga bayyana rasuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, gwamnatin ƙasar ta soma tsare-tsaren yadda za a tarbi gawarsa domin yi masa jana'iza a mahaifarsa da ke garin Daura a jihar Katsina gobe. Cikinsu kuwa har da tura tawaga mai ƙarfi tun a jiya zuwa birnin London ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima. A yanzu kuma shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya ayyana gobe Talata a matsayin ranar hutu a duk faɗin ƙasar. Gwamnatin ta ayyana hutun ne domin nuna girmamawa ga tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari, inda a cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙasar ta fitar da babban sakataren ma'aikatar Magdalene Ajani ta sanya wa hannu, ta ce wannan ɗoriya ce kawai akan sanar da kwana 7 na jimamin rasuwar. Malam Abdulaziz Abdulaziz shine mai magana da yawun shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, Ga kuma ƙarin bayanin da ya min.
Rasuwar wanda ya taɓa riƙe mukamin shugaban ƙasa babban rashi ne ga ƙasa, kuma akwai wato abubuwa da dama na ƙoƙarin karramawa da kuma yin abin da ya dace ga wannan lokaci na alhini ga iyali da kuma 'yan uwa da sauran 'yan Najeriya baki ɗaya. Yasa gwamnatin tarayya ta ba da wannan hutu a gobe Talata domin bawa 'yan Najeriya damar alhinin wannan rashi tare da yi wa shi marigayi ɗin addu'o'i na fatan rahamar Ubangiji. Akwai shirye-shirye da ake ƙoƙarin yi a nan Katsina, wanda ni yanzu haka ma wasu muna nan Katsina, wasu na Abuja, suna shirye-shiryen yadda abin zai kasance ba tare da tsaiko ba ko kuma ba tare da an samu wata matsala ba.
Gwamnatin Najeriya ta fitar da wata sanarwa game da kafa wani kwamiti na musamman domin shirye-shiryen wannan ita jana'izar za a yi a gobe. Wani ƙarin bayani za ka yi muna game da shi wannan kwamiti din?
An kafa babban kwamiti ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnatin tarayya a Sanata George Akume, wanda wannan kwamiti zai ya ƙunshi manyan ministoci da jami'an gwamnati wanda za su kula da ita wannan taron jana'iza din tun daga wato dawo da ita gawar daga birnin London zuwa isowar ta Katsina da kuma gudanar da jana'iza ɗin gobe in Allah ya kai mu a garin Daura.
Shin ko akwai yiwuwar shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na daga cikin waɗanda za su halarci sallar jana'iza ɗin?
Eh, insha Allah akwai yiwuwar haka ɗin. A shirye-shirye sun yi nisa wurin ganin cewa shi ma shugaban ƙasa ya halarci jana'izar da kansa, ba wai da wakilci ba, yadda ya tura shugaban mataimakin shugaban ƙasa da kuma shugaban ma'aikatan fadar gwamnati, wanda yanzu haka suna tare da iyalinsa a birnin London. In kuma ya tafi yadda ya kamata, shi ma zai halarci jana'iza ɗin a Daura.
Kawo yanzu ko akwai wasu shugabannin da ake sa ran daga ƙasashen waje su ma za su halarci jana'izar?
Yanzu ni dai ba ni da waɗannan bayanan, duk da cewa ka san ita jana'izar addinin Musulunci ana gaggauta ta ne, ba abu ba ne da ake yi ɗaukar lokaci, kuma tafiyar shugabannin ƙasashe yawanci ana buƙatar lokaci da tsare-tsare da sauransu. Babu mamaki kasancewar irin abokantaka da mutunci da ke tsakanin shi marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da shugabannin ƙasashe daban-daban, akwai yiwuwar wakilci daga ƙasashe daban-daban.
Kazalika shugaban ƙasar, kamar yadda mai magana da yawunsa ya ambata, ya kafa wani kwamiti da zai jagoranci jana'izar ƙasa da za a yi wa tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari. Hasali ma dai shugaba Tinubu ya yi kira ga 'yan Najeriya da su tuna marigayi tsohon shugaban ƙasar ta hanyar koyi da shi wajen ɗabbaka zaman lafiya da ci gaban ƙasa da aka san shi da su. Ɗazu ne gwamnan jihar Katsina Mallam Dikko Umar Raɗa ya bayyana cewa za a binne gawar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a cikin gidansa da ke Daura. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To dattawa daga jihar sa ta Katsina ma na ci gaba da nuna alhini da kuma aika sakonnin ta'aziyya kan rasuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Sanata Abu Ibrahim tsohon dan majalisar dattawan ƙasar ne daga jihar Katsina, wanda kuma suka makaranta ɗaya a damar gayin. Ga abin da yake cewa a hirarsu da Haruna Shehu Tangaza.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk mamaci, duk mai rai mamaci ne. Allah ya kira President Buhari, Allah ji kanshi, Allah ya rahamshe mu. President Buhari ya yi zama a duniya, zama ta ingantacce, ya taimaki jama'a, ya shugabanci jama'a. Mutum ne haziki mai riƙe gaskiya, mai riƙe amana. Allah ji kansa.
To ya ku manyan jihar Katsina kuka karɓi wannan labarin?
To ai duk musulmi yana da imani ta mutuwa. Saboda kamar an sa kamar yadda Allah ya ce dole mu mutu. Za mu mutu kuma ya mutu kuma za mu mutu da ke bayan shi, sai dai mu taimaki addu'a.
To me za ka tuna mu'amalarka ta ƙarshe da shi tsohon shugaba marigayi Muhammadu Buhari?
Ani shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tun secondary school, ni yaron shi ne a secondary school, ni ne mai wanke mai cokula da sauransu. Kuma bayan mun yi siyasa tare, na yi sanata a CPC ƙarƙashin jam'iyyar ta CPC, kuma mun yi hulɗa ta zumunci da amana tare.
Na'am. To wani lokaci na ƙarshe ne kuka haɗu da shi misali?
Har ina sanar har zuwa 2015 ina sanata.
Ina nufin ko bayan ya sauka misali da ya koma gida.
Bayan sauka ina zuwa Daura in gan shi, ina zuwa Kaduna in gan shi. Ko ba wajen wata 2 suka wuce na je na gan shi a Kaduna.
Shi ne lokaci na ƙarshe.
Shi ne lokaci na ƙarshe.
To me za ka ce da uwa da iyali da jama'an Najeriya game da rasuwarsa?
Na farko dai mai haƙuri, mai tambayi masa addu'a. Allah ya masa kurakuransa.
Daga ƙarshe wani irin gibi ne kake ganin rasuwar shi Muhammadu Buhari za ta bari a fagen siyasar Najeriya da kuma ma a jihar Katsina?
To ai wanda ya ba da shugabanci in ya tafi ya bar gibi.
Sai dai mai koyi da shi Allah da kan wasu halaye nashi na kirki, na kula da jama'a da riƙe haƙƙin jama'a da adalci, sai mai koyi da shi.
Sanata Abu Ibrahim, tsohon ɗan majalisar dattawan Najeriya daga jihar Katsina.